Kwance take a saman doguwar kujera da ke falon ƙasan, ta miƙe sosai da gingine tana kallon sama. Wasu siraran hawaye ke fitowa daga idanunta. Tana jin gaba ɗaya duniyar bata mata daɗi, ta mata ɗaurin huhun goro. Ta kira Anwar har bata san sau nawa ba, amma ko sau ɗaya lambar bata shiga ba. Bai bata izinin zuwa ko ina ba. Hakanan cikin 'yan uwanta ba wanda ta ga ƙiyarsa bare ya ɗebe mata kewa, duk da ba wani shiga dangi take ba, ita kaɗai ke rayuwa cikin gidan. Kamar mujiya, san Anwar da kewarsa kamar za su kashe ta. Tana tsaka da wannan halin ta ji sallamar shi yana turo ƙofar falon ya shigo. Zumbur ta yi ta miƙe tsaye tana duban shi sanda yake takowa cikin falon. Ya mata wani bala'in kwarjini sosai. Hakanan ya mata kyau. Fuskar shi sai ka rantse bai taɓa sanin wani abu mai suna dariya ba. Ko gefen da take tsaye bai kalla ba, ya doshi kicin. Sak ta tsaya tana bin bayansa da kallo har ya wuce. Da gaske mutumin nan wai yake? Ya gama gane komai, ya gama fuskantar komai. Sto ɗin gidan ya shiga ya dudduba ya tabbatar akwai duka kayan abinci. Sai ya juya ya fita daga kicin ɗin. Kasa haƙuri ta yi ta kira shi da hanzari ta bi bayan shi cikin karyar da murya tamkar za ta saki kuka ta ce, "Haba ya Anwar, haba don Allah, wani irin laifi na maka da na cancanci wannan hukuncin? Kuma me ne maka? Ai ka tsaya mu fahimci juna, in baka uzuri na ko ka yi haƙuri don Allah." Cikin mamaki da maganganunta na rainin hankali yake kallanta. Shi za ta gaya wa waɗannan maganganun banzan? Tana nufin har yanzu kenan bata san me ta aikata ba? Shi za ta yi wa pretending? Lalle ba shakka ta cika 'yan rainin wayo. Zai ci gaba da gasa ta da ruwan jikinta har sai ta fito ta bayyana duniya da bakinta abin da ta aikata. Baki aikata komai ba, kawai ba da muradin zama da ke ne. Ya furta sanda ya soma hawa zuwa sama, sai ta soma mara masa baya waiwayo da hanzari, "Kar ki sake ki tako min nan." Kwalla ta cika idanunta tab sai ta karkatar da kai. Duka dai wannan akan Shahida ne ko? Ka ji me na aikata mata? Eh, ni na aikata Anwar, amma komai ka ji na aikata din na yi ne saboda kai, na yi ne saboda ƙaunarka, kuma na yi ne saboda soyayyarka. Ba kya ƙaunata Nafisa. Ya dakatar da ita cikin tsawa da wani irin ɓacin rai da ke cinsa. Da kina ƙaunata da ba za ki cutar da zuciyata da rayuwata ba ta hanyar raba su da muradin su. Shahida ita ce rayuwata, ita ce zuciyata. Baki yi dan kina so na ba, kin yi ne saboda son kanki da son zuciyarki. Kina tsammanin sai kin raba mu sannan za ki cimma naki burin? Kin manta cewa alƙawarin Allah baya tashi? Idan Allah ya alƙawari sai ya cika shi, babu wani abu da ya isa ya kankare ko ya dakatar. Gaskiya ne Nafisa, kin yi nasara, kin same ni, amma ki sani ba za ki taɓa farin cikin kasancewa tare da ni ba, muradin ki ba zai taɓa ƙarasa cika kaina ba. Ga gida nan na Anwar Nafisa, ga kayan buƙatar rayuwa nan daga Anwar, amma ba za ki samu Anwar ba. Laifin ki ba irin laifin da zukata suke mantawa ba ne. Da ke wata ce ba ɗiyar Alhaji Abba da Momi ba, da tuni kina prison a kulle, amma kin ci daraja da martabar mutanen guda biyu. Hukuncin ki ya zo a yadda yake yanzu, ki ci gaba da zama a haka har zuwa sanda kika yanke wa makomarki hukunci. Daga haka ya ci gaba da takawa da sassarfa ya haye saman. A nan ta durƙushe waje ɗaya ta cure tana sakin kuka. Da na sani da nadama na bibiyar ta. Shikenan koma me ya tashi a banza, shikenan ba za ta taɓa yin rayuwar da ta sha mafarkin suna yi da shi ba. Ɗakin Shahidan ya buɗe ya shiga ya ɗiba duk abin da ya san takan iya buƙata. Kaya ne masu yawa ya sako da su har da nashi da ya sake ƙarawa. Ya zo ya wuce ta nan tana kuka, ya aje mata wasu kuɗaɗen ya kama gaban shi ya sake bar mata gidan. Tana tsaka da barcinta ta ji kama ana taɓa filan da take kai. Ta buɗe idonta da suka yi mata nauyi saboda tsabar barcin da ke kanta. Ga ruwa can, ki tashi ki wanka ki samu abu ki ci, zaki raka ni unguwa. Anwar da ke tsaye kanta ɗaure da towel wani a saman kanshi yake gaya mata. Sai ta maida idanunta ta limshe su tana jin yadda baccin ke zagaya ta. Baccin kawai take da buƙatar yi. Ruwa ta ji ya yarfa mata kaɗan a fuskarta, ta buɗe ido za ta masa masifa, ya riga ta cewa, "Guri ne mai muhimmanci, yi haƙuri ki tashi ki shirya mu je, idan mun da sai ki baccin babu mai tashin ki." Sake mai da idanun nata ta yi ta limshe ta motsa labbanta can ƙasa ta ce, "Babu inda zani." Bata gama faɗa ba ta ji an sure ta, bata gama buɗe idonta ba sai cikin ruwan mai ɗumi sosai. Haka ya zindima ta ita da kayan jikinta, ya juya ya fito yana cewa, "Ina jiran ki." Shiru ta yi, ɗumin ruwan na ratsa ta, ta gwada komawa baccin a haka amma sai ta kasa.
Dariya ta kubce mata sanda ta buɗe idanun nata ta ganta zindum cikin ruwa. Dole ta fito ta kwaɓa kayanta ta soma wanka. Sosai mamaki ya kama ta sanda ya tsaida motarsa ƙofar gidan Birsin da ke ƙofar kudu. Cikin mutuntawa ya gaisa da su. Da daga kan mai gadin zuwa Bin ɗaya daga cikin su ya masa jagora suka shiga ciki bayan sun cika duka ka'idojin ziyara. Ɗakin da ake ganawa da wanda ka zo gurinsa aka kai su. Sai ta kasa shiru, ta ɗaga kai tana duban shi. "Me muka zo yi nan ne?" Shiru yayi, ya ɗan zuba mata ido yana kallon yadda ta yi kyau cikin doguwar riga. Sai ke ganin idanunta sun ƙara girma da kyau. Hakanan hancinta ya sake fitowa. Idanunsa ya limshe, kana ya buɗe su tara akan ta yana cewa, "Na kawo ki ne inda zuciyarki za ta wanke daga dukkan wani zargi da sauran tambayoyin da ke ranki waɗanda baki furta min ba." Bai kai ƙarshe ba aka shigo da su mutum biyu, Mima da kamanninta suka soma yin ƙaura zuwa wata kama ta daban. Sai kuma wani saurayi suka zauna bencin da ke fuskantar sa. Gaishe shi suka soma, sai dai bai kula ba. Ya waiwaya ya dubi Shahida, "Kin gane waɗannan?" Idanunta ta soma sauƙi akan saurayin. Ko ɗaya bata gane shi ba, hasali ma ita bata taɓa ganin sa ba. Ta sauke idanta daga kanshi ta maida kan Mima. Ita ma bata gane ta ba, amma ta so ƙwarai ta shaida fuskar ta sosai, kamar ta san fuskar, kamar ta taɓa ganin ta a wasu wurare. Jiki a sanye kan ganin mace cikin gidan kurkuku ta ce, "Ban san su ba." Wani tausayin ta ya tsirga masa matuƙa har sai da ya kasa daurewa ya saka hannunta cikin tafin hannun shi. Sun yi kutse cikin rayuwarta, sun kafa mata baƙin tarihi, sun dasa mata ɓacin rai da baƙin ciki. Banda Allah ya nuna buwayarsa da isarsa, sun hana ta sukuni na tsawon wasu shekaru, alhalin ita ko fuskokinsu ba za ta iya shaida ba. Wannan wani irin zalunci ne? Mima ya soma nunawa, wannan ita da Nafisa su ne ummul aba'isin rabuwar mu da ke da dukkan wani abu da ya biyo baya. Wannan kuma ya faɗa yana haɗiyar wani abu mai ɗaci, kishi da ɓacin rai na taso masa, musamman idan ya tuna yadda ya riƙo Shahidan a jikinsa, ya cire fant ɗinta har ya cillo mata. Banda shari'a da za ta yi aikinta, ba shakka shi kaɗai ya san wani irin hukunci zai masa da zai sanya shi ya huce. Wannan da shi aka haɗa baki aka baki abin da kika bugu, ya kawo ki ƙofar gidanku ya zub da ke da sunan ciki kika zubar. Idanta duka ta fito ta ƙura masa idanu tana kallon sa. Wani irin soyayya ƙirjinta yake, gumi ya karyo mata. Abin da ya faru a baya soma dawowa kwakwalwarta. "Ku yi mata bayani da bakunan ku, azzalumai macuta," ya faɗa cikin tsawa. Cikin rawar jiki Mima ta soma bayyana dukkan wani abu da ya faru. Tun daga ganin da suka yi wa Anwar ɗin na farko a ƙofar hall ɗin biki har ranar da Anwar ya ji me ya faru. Bayan ta dire, shi ma sauran ya ɗora da bayanin dukkan abin da ya sani. Ko kafin su kammala, kuka Shahida take shaɓe-shaɓe da hawaye. Sun zalunce ta da yawa, sun kuma zalunci Anwar. Babu shakka Anwar ya cika masoyin ƙwarai da ya rufe wannan mugun sharrin ba tare da ya bar shi ya a bakunan al'umma ba. Idan yana da laifi ma, cikin kashi 100 laifinsa kaso 5 ne na rashin bincike. Tabbas ko da ita ta ga Anwar a wannan yanayin da waɗannan hujjojin, a yadda take mace mai ƙaramin tunani da gajeren tsinkaye ƙasa da wanda namiji yake da shi, Allah ne kawai ya san me za ta aikata. Anwar ya yi ƙoƙari matuƙa gaya da ya iya rayuwa da irin wannan ɓacin ran da baƙin cikin da ƙazaman hotunan da ko maƙiyarka ka ganta cikin wannan yanayin zaka daɗe kana tu'ajibi, zaka jima cikin mamaki da nema mata shirya. Kasa zama ta yi, sai kawai ta miƙe da hanzari ta fice daga wajen. Anwar ya tashi shi ma cikin wani sabon ɓacin ran ya rufa mata baya ba tare da ya nuna damuwa da neman gafarar da suke ba. Tun har ta isa bakin mota kuka take haika. Hakika ta jahilci kanta kenan da ta tsani Anwar. Ta zurfafa kan laifin da ya mata ba tare da ta bashi dogon uzuri, ta kuma zurfafa bincike kan dalilin da ya sanya tashi guda juya mata baya. Anwar ɗin da ta sani cewa rashi ne kawai ba zai bata ba, har da Firdaus cikin waɗanda aka haɗa baki da su. Ta tsammaci Firdausin ta aikata ne cikin rashin sani, ashe har da ita cikin shirin makiya. Amma idan ta san Firdausi, yaushe ta san Nafisa? Me ta yi wa Nafisa kawai don ta ganta da Anwar? Haɗin da ta tabbatar Allah ne kawai ya yi shi, shine za ta nemi jefa ta cikin wannan ramin mai wahalar fitowa banda Allah ya dube ta. Shi ya buɗe mata ƙofar ta shiga ya mayar ya rufe, ya zagaya ya shiga shi ma ya tashi motar. Yadda ya ga tana kuka ya tabbatar tana buƙatar ta fitar da abin da ke damun ranta ne. Shi kansa a sanda abin ya bayyana a gare shi ya so a ce ya yi kukan ko zai samu sassauci. Suna shiga harabar ajin motoci na gidan ya yi fakin ɗin motar, ya waiwayo yana dubanta. Hannunta ya kamo ya saka cikin nashi hannun ya riƙe da kyau yana dubanta cikin wani tattausan murya. "Shahida, dukkan wannan kukan bana buƙatar shi daga wannan wajen. Inda na kai ki kin ji labarin abin da ya riga ya wanzu ne a rayuwarmu, wanda ina fata da yaƙinin cewa ya riga da ya wuce a yanzu.
Ina so ki saki ranki mu koma Shahida da Anwar da kowa ya san mu a baya. Ina son ma fiye da haka. No more rigima, tashin hankali, zargi da rashin yarda da juna daga yau. Ina mai neman afuwar ki Shahida, ki yafe min, ki yafe min, ki yafe min. Da sauri ta dakatar da shi. Ashe ni wawu ya ce ban sani ba sai yau. Ashe da nake zargin ka rabu da ni ne saboda baka so na. Ban san shine soyayyar da zaka nuna min ba. Ka rufe maganar da nake da tabbacin fitar ta kamar fitar mutunci ne daga Gangar jikina. Abu ne da zai ta wanzuwa yana yaɗuwa a bakunan mutane. Ko da ina da gaskiya, kowa da yadda zai juya maganar a kaina. Ina da tabbacin da ta fita a yanzu gaskiya ta ta bayyana. Ko da wasa, wasu daga cikin mutanen za su gaskata ni, wasu ba za su taɓa yarda ba. Za su ci gaba da ɗorar da abin da suka ji ne. Wasunsu ma gaskiyar maganar ba za ta kai kunnuwansu ba, za su yi ta ɗaukar ta a yadda suka ji da fari. Zancen zai iya ci gaba da wanzuwa a doron ƙasa ya kai ga kunnuwan 'ya'yana har ma da jikokina. Ko da na mutu, wani ba zai iya shiru ba sai ya faɗi abu mara daɗi a kaina, ko da bayan shekara 1000 ne. Duka wannan sharrin ka tunkuɗe min shi, ka yarda ka rayu da zancen yana cin ka cikin zuciyarka. Ka yarda da hukunci ɗaya da zaka iya yi min shine ka rabu da ni. Babu wani alkhairi, Anwar, da ya kai haka. Babu wata soyayya da ta kai wannan wadda zaka ɓoye dukan wani abu na masoyinka komai girmansa, ka ƙi yadda wani ya sani. Ba abin da zan ce da kai sai godiya. Sannan ina son ka yafe min bisa mummunan zaton yaudarata da kai kanka sauya Nafisa da ni. Ashe duka hoton haɗi ne? Me yasa hankalinmu duka bai kai kai ba? Ta ƙare maganar ta sigar tambaya, muryarta na rawa, kukan na sake taso mata. Allah ya kaddara dole mu rabu da juna, kowa ya je ya samu rabansa na tsawon shekara 6, amma da yake alkawarinsa ne sai mun auri juna. Yanzu ba gashi ba. Me muka musu haka a rayuwa? Ta jefa masa tambayar, abin na sake mata ciwo. Ka yafe min, duk ni na jawo da na yarda na karɓa abin maye a matsayin magani. Ban san cewa matsala na ƙara wa kaina ba. Yanzu gashi ya bar wa rayuwata babban tabo. Ya yi sanadin da na rasa mahaifina, ina dab da na rasa mutuncina. Allah ya rufa min asiri da ya sanya ka masoyi mai rufin asiri ga masoyinsa, ba mai tonon asiri da kwaroroto kan. Kuka ya sarƙe mata ta kasa ƙarasa, wanda hakan ya sanya shi fitowa da sauri ya zagayo kujerarta ya saka dukkan gwiwoyinsa a ƙasa. Ni na cancanci na roƙi alfarmaki, ba ke zaki roƙi ta ba. Da sauri ta kama hannayensa da ya haɗe waje ɗaya ta ce, ka daina dan Allah, ka tashi daga gabana. Sosai ta riƙe hannayensa, sai ya tsaya ya zuba mata idanu, tausayin tana kama shi, tana ta ƙoƙarin haɗe kukan. Zan tashi amma bisa sharuɗa biyu, wataƙila idan biyun sun faɗa na sako sharaɗi na uku. Ya faɗa cikin son mai da mood ɗin ɓacin rai da suke ciki su duka zuwa wasa da raha. Kai ta gyaɗa masa alamun tana jin sa. Na farko, daga yau ki min alƙawarin ba za ki sake cewa Abba ya rasu ta sanadin ki ba. Ki yadda da kaddara cewa ko babu abin da ya faru dama kwanan shi ya ƙare. Haka nan ba ya tsallake wa'adinsa, babu mai kashewa ko raya sai rabin rizzati. Kai ta gyaɗa masa da dakushashiyar murya ta ce, insha Allahu. Kai ya gyaɗa cikin jin daɗi sannan ya ɗora. Na biyu, kar ki ƙara tuna ma ranki ko sau ɗaya cewa kin taɓa shan wani abu da suna abin maye. Kin sha sa bisa kuskure da rashin sani. Kin tuba kuma kin yi tuba mai kyau irin wanda Allah yake so tuntuni. Saboda haka ko cikin babin zunuban da kika aikata babu shi. Kin yarda da wannan? Shi ma kai ta gyaɗa ya ce, good. Na uku, daga nan wajen, nan wajen da muke, ya sake faɗa yana jaddada gami da nuna wajen da yatsa. Kin bar dukan wani kuka, tunani ko ɓacin rai. Ki min alƙawari don Allah. Insha Allahu, ta sake faɗa cikin confidence tana goge hawayen da tafin hannunta. Masha Allah, matata yar aljanna. Sai abu na huɗu, duk da ban lissafa da shi ba na faɗa. Ya faɗa yana fiddo ido kamar ƙaramin yaro, wanda hakan ya sa ta murmushi. Faɗi mana. Ka manta tsakanin Anwar da Shahida babu wani ɓoye-ɓoyen abu sai wanda shaidanu suka so haɗa. Allah ya dubi dukkan zuciyar kowannensu ya fallasa abin. Kai ya gyaɗa cikin jin daɗi da gamsuwa. Ina so ki min alfarma. Dan Allah, alfarma na ce, ki dawo da son Anwar kamar yadda yake cikin zuciyarki, fiye da na baya ma. Ƙirjinsa ya dafe ya limshe idanu kamar yadda ya taɓa mata ran da ta ce tana son shi. Wayyo ni ɗan gatan Rahmatul Shahida. Wani kyakkyawan murmushi ya subuce mata, duk wani feelings nata akan shi da ya tafi a baya ta ji a hankali a hankali yana dawowa. Ya miƙa mata hannuwansa ta ɗora nata a kai cikin muryar da ke nuna tsantsar ƙauna da kulawa. Na miki alƙawarin mai da ke sarauniyar mata, sai kin ji a jikinki cewa babu wadda ta kai ki sa'ar miji cikin mata. Idanunta ta waro tana murmushi. Karfa ka fasa min kai da yawa, ki bugi ƙirji a ko ina ne, ki tsaya kan kowane bigire, ki ɗaga murya ki faɗa, ki ce kuma ni Anwar ni na gaya miki haka. Daga hakan ya ɗaga ta yana riƙe da hannunta suka ci gaba da takawa zuwa cikin gidan. Jinsu suke cikin wata sabuwar duniya, suna jin kamar su kaɗai suka rage daga ita sai shi. Dan duban ta yi kafin su ƙarasa falon. Amma fa kafin mu taho daga Katsina, Dada ta kira ni ta ce baki da lafiya, na kula da ke, me ya same ki? Baki ta ɗan turo tana tuna tsiyar da dadan ta dinga mata. Ni lafiya ta kalau kawai cewa ta yi, sai kuma ta kasa ƙarasa. In cewa ta yi me? Shiru ya sake mata, ganin kamar ba ta da interest kan maganar, ya watsar da ita. Bayan sun gama shirin kwanciya, zama na musamman suka yi, kowa ce zaman tuna baya, dinga zakulo wasu daga cikin kyaututtukan da ta masa.
Mamaki ya dinga kama ta, ta tsammaci ya rabu da duk wani abu da ya shafe ta ai kamar yadda ya rabu da ita. Lalle wannan kawai ya ishe ta hujja kan cewa tana ran shi, kuma ƙauna ta domin Allah ba ta mutuwa, sai dai wani abu ya taso ya murƙushe ta. Babban abin da ya ƙara masa kima da daraja cikin wannan lokaci shine duk wata takarda da ya mata faɗi tashin samun makaranta tana haɗe waje guda kamar yadda ya amso su. Takardu da albishir ɗin da ya so mata kenan ranar da aka tarwatsa tarayyar su. Duk da ta so sai da ta kuka tana sake amanna da ƙauna Anwar ɗin gare ta.
Kafin wani lokaci kuwa zazzaɓi ya rufe ta ruf, wanda shi ya tarwatsa musu daren nasu. Yayyayi kuma su je asibiti, ta ce za ta warke. Cikin taimakon Allah zuwa safiya zazzaɓin ya sauka, ta shiga sabgoginta. Wannan ranar gaba ɗaya yana makale da ita, hira ba kalar wadda basi ba. Kowanne ya baiwa ɗan uwansa labarin yadda ya rayu bayan babu ɗaya. Abu guda ta ɓoye masa, shi ma kuma bai tambaya ba, wato silar soma shaye-shayenta. Abin da yasa bai tambaya ba, shi har ga Allah ya rufe wannan babin daga rayuwar shi. Ita kuma tana ganin hakan kamar tona asirin mahaifinta ne, duk da cewa Anwar yana ganin kima da darajar iyayenta fiye da kima da tunanin mai tunani. Tun a wannan ranar ta gama karanta tsaf, ta masa uzuri, ta san kuma ya yi haƙuri, haka nan ya jigata. Sai da ta ɓari ɗaya tsoro ya cika ta gaba ɗaya na yadda za ta kaya musu, dan bata manta wahalar da ta sha a baya ba, duk sai ta koma su kuku. Ya gane ta sarai, ya dinga mata dariya yana tsokanar ta. Ko da daren yayi mamakin yadda komai zo da sauƙi ta yi ba kamar yadda ta zata ba. Ya tafi da ita cikin lallaɓa da nuna ƙauna da soyayya. Sai dai bayan sallar asuba ma bai bata ta huta ba. Nan ku ta baje kolin shagwabarta ta yi a barta son ranta, shi kuma ya biye mata. Wuni suka yi suna shayar da juna zallar madarar so da ƙauna da kuma kulawa. Duka sun fanshe wani rashin kasancewa da juna da suka yi na tsawon shekaru a baya. Kwana su biyu kafin ya samu ya lallaɓa a safiyar ranar ya ce zai je ofis. Kamar ta hana shi fita haka ta ji, sai dai kuma tana tunanin wala Allah daga nan zai zarce gidan su Nafisa ne. Haka ta wuni su kuku a kwance, bata iya tsinana komai ba. Kishinsa da bata ba a sanda zai ƙara auren sai yanzu yake na kurkusar ta, amma ga mamakin ta sanda ta gama wanka tana tsaka da shafa turare bayan ta sauya kaya aka turo ƙofar, take ta ji zuciyarta ta washe. Duk wani kuncinta ya tafi, ya ƙarasa inda take sanya rungume ta ta baya yana sakin ajiyar zuciya mai ƙarfi, yana kallon fuskar ta ta madubin da ke gaban su, kamar na shekara ɗaya ban ganki ba Allah shahida na. Ya Allah, wannan wani irin so ne mai ƙarfi haka? Anya baki roki Allah ba kan duk sanda ya tashi sake dasa min sanki ya dasa min shi ba da wasa ba? Dariya ya bata sai ta murmusa kawai. Ni dan baka sanya nake ji ba ne. Ya na ganka ka dawo? Na zaci ka wuce ina? Ya tambaye ta ba tare da ya sake ta ba. Gida, ta amsa masa a taƙaice. Wani gida? Dama ina da gidan da ya wuce nan ne? Please ba na son ki sake cewa komai. Daga nan har zuwa wani lokaci duk abin da zan yi ki zuba ido kawai, don Allah kar ki ce komai. Ko me dai zaka yi, ni dai abu ɗaya zan ce maka, ka yi wa kowa adalci. Abin da nake shirin yi shine kawai adalcin da zan iya nunawa. Daga haka ya janye ta ban ɗaki ya ɓata duka wankan da kwalliyan sai da suka sake wani tare. Kwana 2 yana fita ofis dan yana son ya yi handling komai hannun Musin na wasu watannin, dan yana son ya tattara shahidan su bar ƙasar gaba ɗaya su huta. Cikin sati ɗaya komai ya kammala, bai gaya mata ba sai da ya zama saura kwana 3 tafiyar. Ta ji daɗi ƙwarai don ko babu komai tafiya mabuɗin ilimi ce. Ya ɗauke ta ya kai ta gidan Anti Zubaida ta wuni. Ita dai Anti Zubaidan na ta kallanta ne, tana son ta ce wani abu amma ta yi shiru ko tana tunanin hasashenta ne kawai. Sannan ita kanta shahidan bata ji ta ce komai ba. Washe gari kuma ya kai ta gida nan ma ta musu sallama. A nan ta tadda bikin Mubina saura watanni 3 kacal. Ta yi farin ciki sosai da irin mijin da ta samu. Sai yamma lis gab da magariba ya zo ya ɗauke ta suka wuce gidan Anti Usaina dan ita ma su yi mata sallama. Haka ta tafi tana kewar 'yan ƙannan nata. Kowa na bata sautin abin da yake son ta siyo masa. Gidan Anti Usaina ta saka abinta sosai kamar ba yayar mijinta ba. Bata san me yasa Allah ya haɗa jininta da ita haka ba. Sun sha hira ta ci tuwonta a can son ranta. Ita ma Anti Usaina binta take da kallo da kuma ayar tambaya. Sai dai ita ma ta ga kamar su Anwar din ba su fahimci komai ba. Iya kallon kulawa da Anwar din ke bin shahidan da shi, duk wani motsinta kawai ya isa ya gaya mata komai. Ta dinga sakin ajiyar zuciya tana yi wa Allah godiya ita kaɗai. Sai bayan shahidan ta ba su waje ne ta dubi Anwar din. Dan Allah Anwar, ka kula da yarinyar nan da kyau. Me ya faru anti? Ina ganin kamar ba ta da lafiya sosai. Baya ga haka kuma ina son ka kula da ita kula irin ta soyayya, tausayi da jin kai. Shahida mutum ce Anwar, ta so ka tun ba ta da tabbacin zaka zama wani, ta sadaukar da komai nata saboda walwala da farin cikin ka. Bana jin duk duniya zaka samu soyayya makamanciyar tata. Murmushi ya saki. Anti, wannan faɗin tun kafin a yi min na yi wa kaina shi.
Zancen sosai ya yi wa Anti Usaina daɗi, sai ya ɗora: "Kwanaki haka Dada ta ce min bata da lafiya, to amma na tambaye ta, ta ce min kalau take fa, sannan ma bata wani ciwo, ta yi zazzaɓi dai sau biyu, daga nan bata sake ba, sai cin abincin ma da ya ƙaru. Kin ga ko babu batun cuta." Murmushi kawai ta yi ta gyaɗa kai ta ce, "Gaskiya kam." Wajen 9 na dare suka baro gidan Anti Usaina, sai dai abin da ke baiwa Shahidan mamaki shine ba wanda ya mata magana kan abin da ya faru na tafiyar ta Katsina. Kenan babu wanda Dada ta gaya abin da ya faru. Murmushi ta saki, Dada kenan, Dada ta wajenta, tabbas Dada ta musamman ce, ba dan tsananin rabo ba da alkawarin Allah a kansu da yanzu ba wannan batun ake ba. Dada ta bar Anwar, Anwar ya bar ta, sun rabu kenan, rabuwa ta har abada. Anwar ne da ya lura da murmushin da take ya damƙe hannunta. "Ya dai tawan, na ga kina ta murmushi ke ɗaya, hala an tanadar min wani babban abun anjima." Ya ƙarshe maganar yana ɗaga mata gira, sai ta tura hannunsa da ke saman cinyarta tana jefa masa hararar wasa. "Ba wani nan, ni kan bacci na yau zan yi." Kai ya langwabe mata yayi kalar tausayi. "Haba mana Anshad, a tausaya mu mana, jiya fa ba a san min ba, yau ma kuma sai a ce a'a, ba don halinka ba," ta faɗa tana murguɗa masa baki. Yadda ta yin ya bashi dariya sosai. Daga bisani ta shiru tana tunanin ina Nafisa wai, ko dai sakin ta yi bai gaya mata ba. Ya gaya mata ba huruminta ba ne kuma kar ta sake magana. Hakan ya sa dole ta yi shiru. Kai tsaye ƙasar Germany suka soma yi wa tsinke, ya kama musu hotel mai kyau da tsari wanda zai dace da yanayinsu da kuma tsarin su. Kwanakin da suka yi a Germany kwanaki ne masu matuƙar tsayawa a rai. Kwanakin da suka zamto musu haske a rayuwarsu. Kwanakin da cikinsu babu wanda yake jin zai manta da su cikin kundin tarihin rayuwarsa. An zuba soyayya iya soyayya, an barje amarci, an tada tsohon tsumin soyayya wanda aka so kashe musu shi. Wata irin soyayya ke tasiri cikin zukatansu, take haɓaka kullum kwanan duniya. Yanayin garin ya karɓe su gaba ɗayansu, wanda kallo ɗaya zaka musu gaba ɗayansu ka ga sauyi tattare da su. Kada ma Shahidan ta ji labari, wanda sautari Anwar ɗin kan koma sai ka ci wani dolo, ya zauna ya ta binta da kallo duk inda ta yi. Idan ta ƙorafi kuma, maimakon ya amsa ta, sai kawai ta ji yana hamdala. Tun bata saba ba har abin ya zai mai mata jiki. Sun yi yawo gurare daban-daban har Shahida ta gaji. Za ta iya cewa wannan lokacin bata yaba spending time mai daɗi a rayuwarta irin wannan lokacin ba. Wani kwanciyar hankali da salama ta ratsa su gaba ɗaya. Sun manta da dukkan wata matsala, sun daina tuna kowa da ganin kowa sai junansu. Zaune yake kan kujerar da ke falon ɗakin nasa na hotel. Ya yi kyau cikin wasu kayan sanyi da wando tirikwata, ƙafafunsa miƙe saman wani abu mai kama da tumtum, yana amsa wayar da yanzu nan Antis Usaina ta kira shi, wanda hakan ya sanya Shahida miƙewa. Tana kwance ne a jikinsa suna hira. Ta hau kintsa ɗakin da ya hana ta ɗazun, ya ce ta yi zamanta, shi kam sanyi yake ji, yana da buƙatar ɗuminta. Wayar yake amsa, amma duk inda ta gifta idanunsa na kanta. Dogon wando ne a jikinta wanda ya kama ta ɗan ya fidda sham ɗinta sosai. Rigar jikinta ruwan hoda mai wani irin adon duwatsu masu haske ta haska ta ƙwarai. Hakan yasa ta sake ɗaukar hankalinsa. Rabin hankalinsa na ga wayar, rabi na ga Shahidan. "Kira ka ne in ji dalilin da ya sanya ka jingina matarka kana mata wannan wulakancin da cin kashin Anwar." "Matata Nafisa?" Mamaki ya kama Anti Usaina, tsoro da taraddadi kar ya soma halin nasa na ganin ya samu Shahidan. "Aune kake tambaya? Bayan Shahida da Nafisa kana da wata matar ne halan?" Shiru kawai yayi yana sauraron Anti Usaina, dan sunanta kawai yasa ya ji ran shi ya cunkushe. "Ina iliminka, ina hankalinka da tunaninka ya tafi Anwar? Me taimaka haka zaka janyo abin da zai jefa ka cikin halaka ranar gobe kiyama? Ashe har diyar Alhaji Abba ta cancanci haka daga gare ka? Kaga yadda ta rame, ta fige, ta lalace, kana tunanin idan mahaifanta suka ji ko suka gani ransu zai musu daɗi? Me taimaka? Ashe bata gaya miki abin da ta yi min ba ko?" "Eh, bata faɗa ba. Ta ce dai ta rasa gane kanka, dan me yasa zaka aikata mata haka?" Cikin sanyin rai da salama ya ce, "Ki yi shiru anti, dan Allah, ki sa ta gaba ta gaya miki abin da ya faru. Idan ta gama kuma ki saka ta ta rantse kan gaskiyar maganar da ta gaya miki. Daga nan sai na ce miki ki yi hukunci kan batun. Kai me yasa ba za ka gaya min da bakinka ba? Ita ta so mu kawo ƙara, kin ga a bakinta ya kamata a ji komai da komai. Ni ban ka ƙararta ba kuma ban ce ta min wani abun ba." Shiru Anti Usaina ta yi tana nazari, ba shakka ta san halin Anwar ciki da bai. Kaifi ɗaya ne, haka nan ƙarya bata cikin tsarinsa, ko za a kashe shi kuwa. To amma duk da haka yau da gobe sai Allah, kuma bata son nuna masa wani abu mai kama da goyon baya bare ya samu mafaka. Saboda haka rufe idonta ta yi ta masa faɗa sosai, ta ce za ta kuma nemi Nafisan ta ji me ya faru. Shi dai ƙarshen magana ya ce idan ta gaya mata ko ma me ya faru za ta iya neman sa ta kuma masa duk faɗan da ta ga dama. Yana aje wayar suka haɗa idanu da Shahida, ta langwaɓe wuya ta buɗe baki za ta yi magana, ya ɗora yatsan shi saman leɓɓansa ya ce shh, sannan ya mata nuni da hannu kan ta taho. Ba musu ta aje abin hannunta ta taho a hankali ta faɗa jikinsa, tana son saka baki amma kirikiri ya hana ta cewa komai. Lulluɓe ta yi cikin jikinsa, ya yi kisan goshinta a tausashe, sannan ya ce, "Shiru nake buƙata.
Na yafe hirar ma. Hakan ce ko ta kasance suka ci gaba da zama shirin a hakan har barci ya sace su. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen littafin Alƙawarin Allah, wanda marubuciya Safiya Abdullahi Huguma ta baje basirarta, tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada. Kurakuran ciki muna neman Ubangiji ya yafe wa marubuciyar tare da makaranciyar. Ku kuma masu sauraro, Allah Ubangiji ya ba ku ikon ci gaba da bibiyar wannan zazzafar tasha domin sake nishaɗantuwa da tashar idan muka zo muku cikin wani zazzafan littafin da zai faɗakar da ku. Ku dai ku ci gaba da danna subscribing da liking da comment tare da lasa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.